Lafiya, amma bayan da za a yi a ce wani ya kawo magana ya ce kuma duk wata magana da saba da ita lallai ƙarya ce, ilimi ya tabbatar da haka, kuma a zo waje a ce ai za a tattauna wannan, a shi kaɗai da yake da dama ya faɗi haka, saura ba su da damar su faɗi haka. Ina ganin ba a yi wa ilimi adalci ba. Yanzu yadda yake faɗi cewa ai ga malamai da yawa.
In an bayyana masa kuskurensa zai karɓa. A haka kuma abu. To ai ban san yadda za a bayyana kuskurensa ba idan an ce iya fahimtarsa za a nuna. In an tambaye shi ya kare kansa a tsaya iya. To yaushe ne kuma za a nuna mai wannan kuskure? Sai dai in an mata tambaya ya faɗi amsarsa shi kenan. To yaushe ne kuma zai gano cewa to kuskure ne? Ko a abin da ya dogara da shi abin kuskure. Ba mujadala ba ce. Ba mujadala ba ce. In dai an yadda zai iya yiwuwa a nuna masa cewa inda yake tsaye nan ba wurin tsayuwa ba ne. Kuma shi bisa adalci zai iya karɓa in an gamsar da shi cewa inda yake tsaye ba wurin tsayuwa ba ne. To wannan ba za ta tabbata ba kawai daga tambayar shi ya ba da amsa a cewa shi. Ina fata an fahimci. Saboda haka ba laifi ba ne in ya ba da amsa ko ya faɗo ta hujja a nuna mai raunin hujja. In ya yi adalci ya gane cewa eh rauni ne, ko kuma a idan mai kawo masa ɗin ne da rauni shi ya tashi rauni. An fahimci gaskiya gaba ɗaya. Amma ba magana ba ce cewa da ya faɗa shi kenan a shi wanda ya yi magana.
Ya zama jayayya.
Shi ba haka muka yi
Kuma an ce
Ya zama muƙabala.
ba. Shi ne ba muƙabala muka ce ba. In kuma muƙabala ce sai a baka kai da shi ce kawai. Ka gani ya kawo hujjojinsa da dalilai.
To a cikin tafan da baki ɗaya da ka karanta ne na malaman da suka ce hadisin nan ba ingantacce ba ne, akwai wanda ya ƙara da cewa ai 'ya'yan tumakai ma da 'yan arna ana haihuwarsu a haka, a lokacin da yake kore hadisin don ya tabbatar da hadisin ya koru a cikin da Allah ko ni ne ban ji ba, ka karanta mana wani daga cikinsu da ya buga misali da haka cewa yana daga ƙa'ida da aka kawo cewa observers ba ruwansu da abin da yake, observers ba ruwansu da abin da yake a cikin hadisan. La'alla ko ni ne ban ji ba, cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba, akwai wanda ya faɗa abin da ka faɗa?
To, Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi haka, domin shi ya kawo cewa Annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin Ibn Sayyad cewa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. A ‘yan uwa, hakika bayan mun saurari bayanai daga farko har ƙarshe, sai zuciyarmu sai ta yi farin ciki, kuma muke nuna jinjinanmu ga wayannan dattijai shehinanmu, a su Sheikh Uwaisu da Sheikh Dr. Habibu na Almajiri, Allah ya saka musu da alkhairi, da sauransu dai wanda suka saya suka jajirce akan wannan kadiyar. Kuma mun ga wasu fuskoki musu wadda baki kirin zuciyarsu ta hansala cikin 'yan shuhura ɗin, wanda kawai bukatansu wai shi ya zo ya zazzage littattafai da karya da gaskiya kawai a yi masa shiru. Kaga dai yanzu idan aka saurari bayanan Sheikh Uwaisu da Sheikh Dr. Habibu, wato ana so ne a yi munamuna, a yi munamuna. Shi yasa ni da yadda na so su Sheikh Uwaisu, su Sheikh Habibu, wanda suke duk wanda yake cikin majalisar shura, su su zamanto auditor, a kira daidai da shi su buga, a yi masa tise, dukkansu su zamanto observers. Karen bana maganin zoman bana. Ka gane? Yanzu ni a kawo min irin wannan hauragiya makaryar banza. Ka kawo min wayannan shiriritan a gabana. To kaga su wayannan dattijai ne, za su bi abin a cikin laluma da wane ne da kaza da kaza kaza kaza. Kaga dai, amma yadda yanzu Dr. Habibu ya tise shi, ya kasa duk cikin malaman hadisi da suka ruwaito wannan zancen, waye ne ya kawo kalman tumakai da arna? Kafin ma a zo nan akwai nukuta guda ɗaya. Shi fa bai ma tabbatar da akwai hadisan ba fa. Shi yasa ya kamata a sa bidiyo ɗin a bi kabo da kabo. Allah ya sa bidiyon nan yana kusa. Ya kamata a sa bidiyon nan a bi zancensa kabo da kabo, a bi zantuttukan kabo da kabo. Gashi zancensa. Da Allah yan uwa a saurari zancensa. Shi fa a nasa zancen fa kwata-kwata ma ya ce hadisan ma maulanka ne, babu su a rubuce. Ya ce babu su a rubuce, haka ya ce. Ku saurara ku je uwa, saboda ai adala.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
Ka ji fa.
Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa wannan, shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana
To yanzu ko daga nan, wallahi tallahi bai isa gitta ba. Kaga yadda ya ɗauko siyakul kalam nashi, ka duba mai daga nan, an haife shi da kaciya, da annabi yake magana ba, kuma malaman tarihi su suka rubuta an haife shi da kaciya. An ku duba yadda ya bai ba ladabi cewa wannan magana fa akan annabi yake yi. Saboda haka ai tumakai ma ana haifan su da, ka ji fa yadda ya gitta magana. Wanda dan uwansa Baffa Hotoro ya fi shi hankali, ya ce bai kamata ba sunan manzon Allah ya gitta, ya kawo sunan tumakai, ya kawo sunan kafirai. Sannan kuma mu bar zamanin manzon Allah, shi an haife shi da kaciya, an haifi ubansa da kaciya. To ashe ko a yau ɗin nan aka je asibiti aka samu, aka ce an samu wani yaro an haife shi da kaciya, an haife shi ba jini, an haife shi da yankakken cibiya, wallahi tallahi ko a wannan zamani ya zama abin kallo, ya zama abin al'ajabi ko a wannan zamani. Saboda me? Za a haifi mutum miliyan 1, miliyan 100, babu wannan hasa'is din a tare da shi, babu wannan hasa'is din a tare da shi. Sannan kuma babu wata nassi da ya ce idan abu ya tabbata ga manzanni ba zai tabbata ga wasu bayi ba, babu wannan nassi. In aka ɗauki wannan usulubin shi kuma, to duk duniya mu'ujizan annabawa duk za a karyata su. Yanzu maganan da ya kawo, ya ce yanzu kamar su abin nan Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid harami ila, ba a yi wa kowa ba. Yanzu malam gafar da malam, idan muka ɗauko wannan magana da ka kawo ta Isra'i, ita ma a yau ba za ta zama mu'ujiza ba, saboda wasu arna yanzu sun yi mafi sauri ga wannan ma. Shikenan sai a karyata wancan mu'ujiza ta wancan zamani ta manzon Allah, saboda yanzu wani arna ya yi jirgi daga Makka zuwa Madina, Daga Makka zuwa Baitul Maqdis za a yi shi kasa da awa 2. Shikenan yanzu sai a kore mu'ujizar subhanallazi asra bi abdihi. Wani arne ne ya kera jirgin, ba ubanka ba ne ya kera jirgin, ba wani musulmi ba ne, arna su suka kera jirgi. Yanzu nan za ka yi Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis, ka je ka dawo cikin awa 4, zuwa da dawowa duka. Ka gama sallan isha'in ka, ku yi hira da mutane, ka yi sallah da mutane, ka je Baitul Maqdis, ka dawo Makka, ka kwana a cikin iyalanka. Kuma arne ne yayi. Shikenan sai a kore wancan mu'ujizar. Wannan usulubin kadai idan aka ɗauko, billahi la ilaha illa huwa, idan aka dase shi da irinmu, wallahi ba zai kai labari ba. Mu dawo kuma har yanzu maganan da Annabi Isa ya yi yana zanin goyon baya. Allah ya ce kalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaraka aina ma kuntu. Wannan yanzu mu'ujiza ce ta Annabi Isa, yana zanin goyon baya yayi magana. Imam Bukhari ya kawo mana kuma Juraij, shege ne ma shi, shege ne ma. Buhari ya kawo kissansa cewa ran da aka haife shi ya yi magana cewa wane mai kiwo shine babansa. Juraij shege ne ma. Yanzu da saboda yanzu wannan shi shege ne ma, ba shi da uba, a zina ma aka haife shi. Shikenan sai ya kore mu'ujizar Annabi Isa, kalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, saboda an samu wani shege yayi magana a ran da aka haife shi. Eh, ai malam, wannan tisen sai an maimaita shi malam, billahi la ilaha illa sai an maimaita shi wallahi. Yanzu ya kawo mana wannan wargin. Eh, yanzu annabi, me sunan shi, annabi a ba ni sunansa, Annabi Sulaiman, gudu ha shahar wa rahwa shahar, tafiyan na yamma idan daga safe zuwa yamma idan sai kayi wata kafin ka tafi. Idan kayi yayi tafiya daga faduwar rana zuwa asubahi, sai kayi wata kafin ka ishe shi, gudu ha shaharu. Yanzu Bature yayi mana jirgi, za ka yi tafiyan da sai in a kafa ne ko a doki ne sai ka yi shekara ma baka je ba. Yanzu za ka yi a jirgi, kuma Bature arne ne ya yi, sai ya kore mu'ujizar Annabi Sulaiman saboda yanzu Bature ya yi jirgi. Yanzu ko Abu Jahal ya zo duniya yau, inda Abu Jahal zai zo duniya a wannan zamanin namu, da daddare ku yi sallama da shi, bayan kun yi sallama da shi bayan isha'i, idan da safe kuka haɗu, yaya malam, daga ya dai daga ce ai yanzu zuwa na daga Baitul Maqdis. Ah, ba jiya da dare? Eh. Bayan mun rabu? Eh. Ba zai ce kariya ba, ba zai ce kariya ba, ba zai ce kariya ba. Ka fahimci zancen? Ai shi ga wani wawa yana cewa jirgi ba mu'ujiza ba ne. Ah, to ubanka yayi jirgi ba mu'ujiza ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai buraka aka kawo masa ya hau, ba da kafa ya tafi ba. Ai buraka aka kawo masa ya hau ya tafi. Buraka aka kawo masa, wanda in ya tashi burakan nan iya ganinsa a nan yake ajiye, ake ajiye ganinsa saboda saurinsa. Ai akan buraka manzan Allah ya yi Isra'i. To shi ne kwatankwacin sa yanzu jirgi ne. To saboda haka ashe wayannan misalai da yake bayarwa bai isa ya ba mu shi a gabanmu ba. Saboda ka ire-iren wannan misalai yana da yawa. Yanzu Fir'auna yana cewa bari ya saukarwa al'ummarsa ruwan sama, can ya zo koma ya ce a ruwan ya ishe ku, a eh ya isa, sai ya ce to ruwa ya saya. Fir'auna hasa'is nawa yake da shi Fir'auna? Shikenan sai ya karyata mu'ujizar manzon Allah. Ranar Juma'a da aka zo aka ce ana fari, ya hau mimbari ya ce Allah ka saukar da ruwa. Allah ya saukar da ruwa. Ruwa da aka sauka bai saya ba, sai bayan sati aka sake zuwa masa, Aka ce, "Ya Rasulullahi, ruwan nan da aka ce fa ta yi yawa." Ya ce, "Hawalaina la alaina." Sai ya karyata wannan mu'ujizar yanzu. Fir'auna ma yana da wannan hasa'is din. Fir'auna hasa'is, Fir'auna cikin hasa'is nashi ma, in ya ci abinci sai ya yi kwana 40 bai yi bayan gari ba, kwana 40. Kuma in ya tashi cin abinci sai ya ci rakumi. Duk waye ne na cikin hasa'is na Fir'auna. Eh? So saboda haka a bari mu karasa zancen nashi, bari mu karasa zancen nashi inda nake so mu je kan
Yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli. Halitta ce, wasu suna da irin wannan. Daga ko bai sa kwalli ba, sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne, ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi?
Yawwa.
A ina ka rubuta?
Ka ji ko?
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Kun ji ko?
Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani.
Kun ji ko? Shi fa kwata-kwata ya ce hadisan ma maulanka ne, karya ne, a ina aka rubuta? Amma gashi kuma ya je majalisar shura yana kawo littattafai ga hadisan inda suka zo, amma yana cewa da ifi ne. Amma a nan littafin abin da ya faɗa a bakinsa a nan ya ce maulanka ne, maulanka ne. A ina aka rubuta? Waya kawo hadisin cewa an haifi manzon Allah da shayi ko cibiyansa yanke? Kuma saboda haka kaga yanzu a nan topic din idan ya zo zai buɗe, a'a malam, ba littafi zaka buɗe mana ba. Kai ba maganar hadisi ba, a zo kan maganar hadisin inganta. Kai hadisan ma kwata kwata kace babu shi, babu a rubuce, har kace kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Mu kace mu muka kirkiro hadisan, babu a rubuce. Ko kuma abin da babu kuma shine ka zo da shi kake buɗe littafi kake karantawa. Yanzu ne kake maganan cewa an ce da'ifi ne ko me? Ai ba maganan da'ifi ko sahihi muke ba. Kai kwata kwata maka ce hadisan karya ne, babu su a littafi. Ya kamata wataƙila kun ji, yan uwa, wataƙila kun ji. Bari sake maimaita zancensa. Yace maulanka ne, babu kwata kwata babu. Sannan kuma yake cewa akwai wasu ma a halittansu idonsu da kwalli da waye. To ku ji da Allah, yanzu shi da yake wawa ne, da ya tashi zai je ya kare maganan kwalli din. Ji wawa, wai wannan ne za su zauna su saurare shi, su wai su ai aka rawa kallahu kun girme wannan din. Da ku zauna a observer ku haɗa mu da shi, mu ga ku ga yadda za mu yi da ɗan iska. Billahi lazi, ai kun girme wannan, ku ce ai da mun san haka za a yi, ba mu yadda ba. A'a, ku zama observers, wanda suka kai kara su zo su tise ɗan iska. Da ya gane kuskurensa. Ku gaba hadisin da ya kawo da ga wai akan zai kare maganan abin nan, tumakai ma suna da kwalli din. Ka ji abin da ya ce. Sai ya je ya ɗauko hadisin Nana Aisha, inna nabi sallam da habi qabshin aqrana yata'u fi sawadin wa yamshi fi sawadin wa yanzuru fi sawadin. Sai ya je ya ɗauko wannan hadisin. Ka ji ba wawa da kiki. Kai fa kana magana cewa ana haifan tumakai ma da kwalli a ido. Muna da magana fa shi nan fa, kai ka faɗa da baki, kuma ka zo ka ɗauko mana ragon da manzon Allah ya yi layya da shi, wai zai kama hujja da wa yanzuru fi sawadi. To yanzu wannan jahilcin har yaushe? To ga abin da malamai suka ce. Yanzu wannan a Minhajul Muslim ne da aka zo babu mafificin rago da ya kamata a yanka, shi ne ce afdaluha, mafificin rago da ya kamata mutum ya yanka a layya, afdalul adiyati ma kanat kapshan, wanda ya zamanto rago, Fahman babba, abyada farasol, yukhalituhu sawadu, wanda ya cuɗanyu da baki, haula ainihi, a gefen idonsa. Ba cikin ido ake magana ba, wawa dabba. Ba magana kwalli ba ne wannan, ba magana kwalli ba ne kwata-kwata. Haula ainihi, a gefen idon ragon, za ga rago abunan baki ya yi rawun ya kewaye ta nan, ya yi baki a jikin gashinsa din, ba wai a cikin jikin gashinsa za gani baki ya yi ra'un, shine haula ainihi, a gefen idanuwansa. Wa fi kawa'imihi, a kafafuwansa zaka ga baki ya kewaye shi. Inna haza huwa wasful lazi istahabbahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bahabihi. Wannan siffar shine siffan da manzon Allah yake so, kuma da shi yayi layyansa. Qalat Aishatu, sai Aisha na Aisha ta radiyallahu anha, Allah ya dace, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shine annabi wasallam, daha bi qabshin, yayi layya da rago, akrana, mai ƙaho manya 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 manya, Akrana ya fi sawadin, yana takawa da baki, wa yamshi fi sawadin, ma'ana akwai baki a wajen gwiwar hannunsa, a gwiwar kafansa akwai, a gwiwar hannunsa duka akwai baki. Wa yamshi fi sawadin, kuma wa yanzuru fi sawadin, kuma yana duba cikin baki, ma'ana yana duba cikin baki, gashin a gefen idonsa akwai gashi baki ya kewaye idon. Ba maganar gira ake ba, ba maganar farin idonsa ake ba, ba maganar bakin idonsa ake ba, a'a, gashin da ya kewaye idon baki. Dabba jaki, ka zo ka wai wannan maganan ka zo ka kawo mana shi a gabanmu. Ka isa ko ayu? Tun yaushe muka yi wurgi da kai? Wayannan hadisai zaka zo ka kawo wai akan cewa an haifi, ana haifan tumakai ma da a tumakai ma da wai da kwalli a ido, ka kafa hujja da hadisin nan. In ban da dabba, wa zai yi wannan? Wa zai kawo wannan misala? Wai misali, ya za ka kawo wannan hadisi na to yanzu misali da Allah, in ban da mawauta, kai fa kace ana haifan tumakai. Wannan fa ragon tsohon rago ne, kuma ana maganar jariri, ka kawo maganar tsohon rago. A nan makaga akwai dabbanci. Ana maganar jariri, kace ana haifan tumakai, sai ka kawo magana tsohon rago bayan ya gama girmansa wanda aka yi layya da shi na bajinta, ka kawo misali da shi. Number one kenan. Kaga a nan ma akwai tabin hankali. Na biyu, ana maganar haula ainihi, a gefen idonsa, gashin gefen idonsa baki ya kewaye shi, ma'ana mai kiran zaki. Haka annabi ya so. Sai ka ɗauka ka kawo wannan hadisi wai da niyan cewa wai akwai kwalli a idon rago. Kai ka isa ka kalle mu ka yi wannan magana? Ka isa? Ka isa? Yanzu misali da a maganan da aka tambaye shi cewa ka ɗauko duk littattafan da malaman tarihi suka kawo cewa wulidar Rasulullah mahtunan masururan, ina suka kawo wajen korewa maganan tumakai, maganan kafirai? Sai yake cewa Ibn al-Qayyim ma ya kawo a cikin Zadul Ma'ad. Aka tambaye shi, ka zo da littafin? Ya ce bai zo da littafin. To yanzu wannan kalma shi ma baka isa ka dube mu ka gaya mana ba. To me ya raba ka da Ibn al-Qayyim din? Wannan akidan da kuka ɗauka ba da dama da ba daga Ibn al-Qayyim din ba ne. Ibn al-Qayyim so nawa yayi su'ul adab a janibin manzon Allah, shi da malaminsa Ibnu Taimiyya, har aka yi musu bulala, aka ɗaura su akan jaki, aka yi musu bulala saboda sun yi su'ul adab a janabi manzon Allah. To yanzu za ka ɗauko kai mana misali da a zamanin sa ma bai tsira ba, shi ma yanda aka yi maka tise, an yi masa tise a zamanin sa. Bayan aka yi masa tise, an kama shi, an kulle shi. Bayan an kulle shi, an zane shi da bulala saboda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su'ul adab. To yanzu ka ɗauko mana littafin Ibn al-Qayyim, wanda dama tafiyar guda ɗaya ne, mashrabinku guda ɗaya ne, a wajen su ma kuka ɗauki wannan guba na cin mutuncin manzon Allah da kuma da annabi ba kowa ba.
Ko ba mu da wannan tarihi? Ka ɗauko min maganar Ibnul Qayyim ka ce wai zaka kafa hujja da shi. Ajiye maganar Ibnul Qayyim, ba maganar Ibnul Qayyim muke yi ba. Ka ɗauko malaman tarihi kaf wanda suka rubuta. Wa ya kawo wannan misali? Wa ya kawo wannan misali? Ba makiyin manzon Allah irin ka ba, ba shi ba. A ɗauko mana cikin yanzu malaman da ka irga su wajen 12 din, hatta Ibnu Kasir, hatta Ibnu Kasir da ya zo bai kawo misalin da ka kawo ba wajen korewa. Kuma kai Ibnu Kasir ma karya kai masa, ka ce Ibnu Kasir ma ya ce hadisin da ifi, a ina ya faɗa? Kaga wayannan maganganu duka, wayannan maganganu duka ya kamata a hada shi da matasa ne su ci ubansa, a tukume ɗan iska, a gara kansa ya rasa. Kaga ne duk da bai gamu da matasa ba, ku ga hoton da aka ɗauka a wajen, fuskan nan ya murda shi inda kasan birin goggo, inda kasan birin goggo, fuskan nan jim. Ba ma shi ba har wanda yake taya shi ma aka hada aka ɗauke su a hoton, fuskan su in ka gani gaba ɗaya a turnike, a turnike. A hakan ma ba wanda aka yi masa tise ta masi ko wani abu, amma duk da hankalinsa a tashe yake. Saboda haka abin da ake magana za a sake dawowa, wannan ba tise ba ne, tise bai yi ba. Dole wanda suka kai kara a ba su hakkinsu, a kira su su zo, shi ma ya zo, ko majalisar shura ko observers ne, dukkaninku kowa a rubuta, kowa ya rubuta makin, kowa ya rubuta makin, amma a bar mu da shi, a bar mu da shi, mu ne daidai da shi, mu ne daidai da shi. Yanzu ku duba wani tafka da warwara da yayi. Bari in samu ku ji wani tafka da warwara da yayi. Shi yasa ba za ka je lahira ba, tun a nan duniya wallahi tallahi za a yi maka hisabi. Ba inda za ka je, a nan duniya za a yi maka hisabi.
Sannan ni a duba duk cikin magana ta, ba inda na ce Annabi sallallahu alaihi yana da kwarkwata ba, babu inda na faɗi wannan. Amma kilif ɗina suna nan, idan za a sake maimaita su yan uwa su gani, a fito min da kalmar da na ce Annabi yana da kwarkwata.
Bai za
Ya tuntsire ma da dariya ce to shugaban kasa ma yana da shi. To ka ce shugaban kasa ko kazami ne? To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa, tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. A duba duk cikin magana ta, ba inda na ce Annabi sallallahu alaihi yana da kwarkwata ba, babu inda na faɗi wannan. Amma kilif kazami ne? To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa, tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai.
Da Allah ku ji ba, ku ji ta. Ya ce a dubi cikin karatunsa duk ba inda ya ce Annabi yana da kwarkwata a gashinsa. Da Allah ka duba ba, yanzu wannan fa kamuwan wasu mutane ne fa, ba mala'ika ba ne, amma ya ɗimauce, ya gigice, wai ke cewa ba inda ya ce wai gashin Annabi yana da kwarkwata. A danna kilib nashi, ba inda ya faɗa. Ai da an sake danna masa. To kaga yanzu wannan duka mu a ankare muke, mun haddace duk abin da ya faɗa. Kaga yanzu zancen ko? To ka san in ka zama summun bukumun umyun fa hum la yajun, ai ba za ka iya ka fahimci gaskiya ma, saboda ai ba wai kunne ba ne yake ji, zuciya ne yake ji. Tunda kai kana bayan karya, ai ba za ka ji ba, inda za a maimaita maka so dubu ba za ka ji ba. Amma wanda na san ai yanzu duk sun ji cewa shi Titibiri da yake cewa manzara na zuwa gidan Ummu Harami ana cire masa kwarkwata a kansa, sai da ya faɗa. To yanzu kaga a irin wannan, ta yaya addini yana hannun wawaye?
Sannan ni a duba duk cikin magana ta, ba inda na ce Annabi sallallahu alaihi yana da kwarkwata ba, babu inda na faɗi wannan. Amma kilif ɗina suna nan, idan za a sake maimaita su yan uwa su gani, a fito min da kalmar da na ce Annabi yana da kwarkwata.
Bai za
Ya tuntsire ma da dariya ce to shugaban kasa ma yana da shi.
To ka ce shugaban kasa ko kazami ne? To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai.
To, a kansa har da kwarkwata.
Ba inda na ce annabi sallallahu alaihi yana da kwarkwata ba. Babu inda na faɗi wannan. Amma ki rufe kazami ne. To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai.
Su sun ɗauke mu mu din ma irin malaman su ne makaryata, masiyata, yan iska. To saboda haka duk abin da ake magana, yan uwa, yanzu wannan in mala'ika ya danke shi ya zai a gaban mutane fa? Abin da ya faɗan ya ce bai faɗa ba, abin da ya faɗa din ya ce bai faɗa ba. Ka gane? Lala, ina hankali, ina hankali, eh? To saboda haka duk abin da muke magana, wannan zama za a sake maimaita shi. Billahi yana so da baya so, bai sira ba, wallahi sai an kashe shi. Billahi la hukuncin kisa ne a kansa. Wallahi fal yamut gaizan, sai dai mutum ya mutu saboda bakin ciki. Hukuncinsa kisa ne, kisa ne hukuncinsa. Saboda ka wannan a taƙaice, muna jinjinawa ga wayannan bayin Allah da suka sauke hakki nasu a kansu a janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakika wayannan dattijai sun yi bajinta kuma sun sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu. Saura ya rage wa shi gwamna da mukarrabansa. Ba yawa bai yi ba, a sake dawowa a baiwa waɗanda ba yadda za a yi hukunci masu kara ba sa wajen. Wannan ba hukunci ba ne. Dole sai an kirawo masu kara su wakilta jama'ansu, malamai a kowane ɓangare su zo a yi masa tise, a yi masa tise. Ko da haka, kamar yadda abin da ya faɗa, doctor ya faɗa, ba maganan sahihanci ko da'ifanci ake ba. In ma maganan sahihanci da da'ifanci ake yi, kai kwata-kwata maka ce ba inda aka rubuta wannan tarihi. Mu ne muka faɗa a maulanka. To kaga yanzu kai baka shigo magana hanyar cewa sahihi ko da'ifi ba, baka zo nan ɗin ba ma, baka zo nan ba. A'a, ka dawo, ka dawo inda ake magana cewa kai kwata-kwata maka ce babu hadisan. Saboda haka yan uwa musulmi, a ko mukabalan da jiya aka yi, idan ka saurara, in dai mutum malami ne ba dan hauragiya ba, alhamdulillahi, wanka ta biya kuɗin sabulu. Ko a wannan zama, billahi zai babu, za mu zo mai karatu akai, ba abu ƙwaya ɗaya da aka tambaye shi ya ba da amsa, babu shi, babu ƙwaya ɗaya. A illa kawai hauragiya, ka ɗauko wannan littafi, wawa kaza, wannan kaza, wannan kaza, ina magana? A ga maganan da ake tuhumar ka, ga abubuwan da ake tuhumar ka. Ban karasa kasiyar din ba, amma ni har yanzu ma ban ji inda ya jingin ya ce za a yi a jingina wa manzon Allah kalmar halaka. Har yau, har yau. Saboda haka shi ma tana nan, don dukka kasa-kasan sai an tara su an yi masa tise, don ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku. Subhanakallahumma wa bihamdi, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin,